بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من أوفى بعهده واشترى فإن بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Yahudu suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Nasara suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Nasare. Allah ce ƙarya suke yi, dukkan mutumin da ya sallama kansa wajen Allah, ya miƙa komi nasa ga Allah, ya kaɗaita shi, ya bauta masa, kuma yana kyautawa Allah, yana kyautawa bayan Allah, to wannan ko ba Nasare ne ko ba Yahude ne ko wani irin jinsi ne, shine zai shiga aljanna ba tsoro gare shi, ba bakin ciki gare shi. Amma ba kaman ƙaryar Yahudu suka ce su kaɗai za su shiga aljanna, ko ƙaryar Nasara suka ce su kaɗai za su shiga aljanna. Kowa ma iya yi wannan, ya miƙa kansa ya sallama wa Allah, ya yi wa Allah abin da Allah ya ce, ya kyauta wa bayin Allah, to zai shiga aljanna.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، قالت النصارى ليست اليهود على شيء
هم يتلون الكتاب.
وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Yahudawa suka ce addinin Nasara ba komai ba ne, ba sa kan wani addini, ba sa kan komai, kan ƙarya suke. Nasara suka ce Yahudu ba sa kan addini, ba sa kan komai, akan ƙarya suke. Kazalika qala allazina min qablihim, haka ma waɗansu kafirai irin su sun ce dukkan ma mai wani irin abu ko addini ko menene ba sa kan gaskiya. Wallahu ya ku bainahu yawmal qiyamah. Allah zai musu su shari'a ranar lahira, mai ƙarya a sa shi wuta, mai gaskiya a sa shi aljanna, shine shari'a. Wallahu ya ku bainahu yawmal qiyamati fima kanu fi yakhtalifun. A cikin jayayyar da suke kai cewa waɗannan za su ga wuta, waɗannan za su ga aljanna, Allah zai shigar da aljanna wanda ya cancanci aljanna, mai gaskiya kenan, zai shigar da wuta wanda ya cancanci wuta, mai ƙarya kenan.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. A cikin azzalumai duka, duk azzalumai babu azzalimin da ya bi min manga wani mana masajid Allah ay yuzkar fi ismuhu. Ba azzalimin da ya fi azzalimin da ya hana ai wa Allah zikiri a cikin masallatayyan Allah, ya hana masu zikiri yin zikiri a cikin masallacin Allah, ba azzalimin da ya wannan. Domin ba gina masallatayya ba sai saboda zikiri da sallah. To duk wanda ya hana a yi zikiri a masallaci, duk azzalimin duniya ba wanda ya kai kamar shi. Wasa ya fi kharabiya, wannan ai yayi aikin da ya rushe masallatai kenan, in dai masallatai an gine su ne don sallah da zikiri, sannan aka hana a yi sallan a ciki, aka hana a yi zikirin a ciki, ai an rushe su kenan. Amana gini yana nan amma ma'anan gini ya rushe. Ulaika ma kan lahum an yadkhuluha illa khaifin. Kuma sun hana masu sallah da masu zikiri shiga masallatayya, su kuma ba sa shiga masallatan sai suna jin tsoro, cikin tsoro suke shiga. Da hubbin duniya khizyun, duk waɗanda suka hana mutane shiga masallaci su yi sallah cikin su yi zikiri a masallaci, to za su gamu da kunya tun daga nan duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma za a haɗa su da wata azaba mai girma. Yahudawa sun hana masu ibada yin ibada a masallacin Kudus. Mushrikai sun hana manzon Allah da sahabbansa shigowa shekaran Hudaybiya su shiga su yi umra, mushrikai sun hana shigowa. Kuma kafurai mushrikai sun yi wa annabi da sahabbansa dalilin barin Makka su raba su da yin zikiri da sallah a masallacin Kaaba. Wasu yabi kharabiya ulaka ma kana lahum kula ila khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Sannan a tun daga duniya Allah zai kunyata su, kuma Allah zai hada su da wata azaba mai girma a lahira.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
ولله المشرق والمغرب وأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Ya ku waɗanda kuka hana masu sallah shiga masallaci su yi sallah, kuka hana masu yin zikiri yin zikiri a masallaci, to ana gaya muku Allah ba a masallaci kaɗai yake ba, ko ba a masallaci kaɗai yake masa ibada ba, dukkan gabashin duniya da yammacin duniya da abin da yake tsakanin su duk na Allah ne. Duk inda aka yi ibada Allah zai karɓa. Ko kuma da aka hana muku yin sallah a masallatai da zikiri a masallatai, kar ku damu, duk inda kuka yi zikirin Allah kuka yi sallah na Allah ne, Allah zai karɓa. Saboda haka Allah ya mai da duk duniya gabaki da masallacin Annabi, duk inda mutum sallah ta kama shi zai sallah, ba lallai cikin masallaci ba. Wa ina ma tuwallu fa sammu wajhullah, duk inda kuka fuskanta to nan ne fuskanta Allah ya ba da umarni a fuskanta a yi ibada. Inna Allah wasi'un alim, shanin Allah mai yalwa ne, iliminsa mai yalwa ne.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. A cikin miyagun maganganunsu kuma sun ce Allah ya yi ɗa, su Yahuda suka ce Uzairu ibn Lahi, su ko Nasara suka ce Masihu ibn Lahi, arnan mushrikan Laraba sun ce mala'iku yan mata ne, amma duka su ‘ya'yan Allah ne. Duk wanda ya dangana wa Allah ɗa, kamar Yahudawa ko kamar Nasara ko kamar arnan din, duk wanda ya dangana wa Allah ɗa, Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda.
Duk wanda yake sama da wanda yake ƙasa, komai da komai bawan Allah ne, ba dan Allah cikin su. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa inna Allah. Wa qalu ittakhadha Allah, wai sun ce Allah ya yi da, subhanahu, sarki ya tabbata gare shi gabar yin da. Bal lahu ma fis samawati, a'a, ko kusa ko kusa, ma fis samawati, duk wanda yake sama ko menene ko wane ne, wadar duk wanda yake ƙasa ko menene ko wane ne, to mulkin Allah ne, Allah ne ya halicce shi, bawan Allah ne, mai wa Allah ibada, babu dan Allah cikin su, bawa daban ɗa daban. Allah ba shi da ɗa, amma duk abin da yake ba Allah ba bawan Allah ne. Bal lahu ma fis samawati, wanda yake sama da ƙasa duk bawan sa ne. Kullun lahu qanitu, kowanne yana wa Allah ibada, yana wa Allah biyayya.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'u samawati wal ard idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah shine ya fari sammai da kasai, ba kan akwai waɗansu misalansu da aka duba aka yi kofin sama aka yi kofin ƙasa ba. Shine farko wanda ya bayyana sammai ya bayyana ƙasai ya halice su. Badi'u samawati wal ard fa idza qada amran, shi Allah idan ya hukunta lamari, fa inna ma yaqulu lahu, iyakan sai ya ce lamarin kun fa yakunu. Allah in ya dubi Maryam sai ya ce ta yi da, sai ta yi Isa, sai ta haifi Annabi Isa. In ya dubi Hawwa sai ce ki zama, sai ta zama, ta zama ba ta da uwa. Allah in ya dube mu, ba ubanmu ne yake halittar mu a cikin uwarmu ba, yakan ba da umarni ne a halicci da a cikin uwarmu, sai a halicce shi bayan an zuba ruwan maniyi namiji an hada da ruwan maniyi ta mata, su kwana 40 su zo gudan jini, su sake kwana 40 su zo gudan nama, sake kwana 40 su suranta halitta, su sake kwana 40 a dafta nama a kan, su sake kwana 40 shi musu fitowa. Daga nan ake fitar da ɗa ko ake fitar da ya a cikin kalmar kun, zama, sai ya zama. Ba dole ne aihuwa ne ke kawo ‘ya'ya ba, uwa da uba ba su suke halittar ɗansu ba. Maryam ba ita ta halicci Isa ba, ba wani halittar cikinta ba. Aka ita Hauwa ba ita ta halicci kanta ba, ba ta da uwa, amma kuma uwa ba ta da wani amfani game da haihuwar ɗa. Fa inna wa yaqulu law iyakan Allah iya umu yayi ya nufi yin abu, abin da zai ce abu ya zama ne kawai sai ya zama.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. وأن الجاهلان da Allah ya aiko ka wajen su annabi kana gaya musu abin da Allah ya faɗa, suka ce wai me yasa ce Allah ba zai gaya musu da kansa ba sai ya aiko mutum ɗan uwansu. Allah ya gaya musu, ya gaya musu ma kowanne ya kira shi ya gaya masa aikan ai kaza a bar kaza, in Allah ya ce a gaya maka kai kaza ka bar kaza. Auta na ayatun, ko kuma a'a Allah ya gino wani abu mamaki ya zo tare da kai Muhammadu ya riƙa faɗa mana ga wannan Allah ya aiko shi, ga wannan Allah ya aiko shi, ku bi shi, Allah ya aiko shi, ku bi shi. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. Kamar yadda wannan kafiran suka ce in gaskiya ne Allah ya musu magana da kansa mana gaya musu, ko kuma ya turo wani mala'ika ko wani abu ya zo yana binka yana cewa ga ma'aikin Allah, ga ma'aikin Allah, ga ma'aikin Allah. Kazalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim. Haka waɗanda ba su sani ba jahilai yan uwansu sun faɗi irin magana irin maganansu.
Tashabahat qulubuhum, a cikin bata zuciyoyin waɗannan suna kama da zuciyoyin waɗancan a cikin bata. Tashabahat qulubuhum qad bayyana layati, hakika mun yi bayanin ayoyi filla filla, qad bayyana layati liqaumin yuqinun, saboda mutane su samu gaskiyar yaƙini wanda ba shubha ba shakka a cikin ayoyi masu bayani filla filla.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tas'al an ashabil jahim. Ya Rasulullah, Allah yana cewa inna mu ne muka aiko ka a duk duniya gaba ɗaya, kamar yadda muka aikan kowane annabi zuwa mutanensa, kai mun aiko ka ne zuwa gaba ɗaya, zuwa duniya gaba ɗaya. Bil haqqi, da gaskiya, bil haqqi bashiran, ka zo ka yi albishir wa waɗanda suka karɓi aikanka, naziran, ka yi gargaɗi wa wanda suka ƙi karɓan aikanka. Ni na aike ka in ji Allah, ko kafirai Yahudu sun yarda ko ba su yarda ba, ko kafirai Nasara sun yarda ko ba su yarda ba, ko arna masu bautan gunki ko sun yarda ko ba su yarda ba, ni na aike ka in ji Allah, bashiran wa naziran, wala tas'al an ashabil jahim, ko wala tus'alu an ashabil jahim. Ba za a tambaye ka menene yasa kafirai suka yi karɓan aika suka zama ƴan wuta ba, ba za ka tambaya me yasa kafirai suka karɓan aikanka suka zama ƴan wuta ba.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ولن ترضى عنك اليهود.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Yahudu, kabilar Yahudawa, duk yadda kai ba za su yarda da addinin ka su bi ka ba, ba za su yarda da kai ba, ba su yarda da addinin ka ba hatta tattabi'a millata, sai dai kai ma ka bi nasu. Haka Nasara, duk yadda kai ba za su yi addinin ka ba sai ka bi nasu. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum, ba za su yarda da kai ba sai ka bi irin addinin su su Yahudawa, ba za su yarda da kai ba da addinin ka sai ka bi irin addinin su su Nasara. Wala ba ta awahum.
قل إن هدى الله
Wani ga ya musu hanyar Allah ita ce hanyar gaskiya, ba hanyar Yahudu ko hanyar Nasara ba. Hanyar Allah ita ce hanyar gaskiya, kamar yadda Allah yake gaya wa annabi kullum, innaka la ala hudan mustaqim, kai ne kake kan tafarki na gaskiya na Allah. Duk wanda yake neman gaskiya sai dai ya bi ka, ba ka bi wani ba. Walan tardai anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Kace musu hanyar Allah shine hanyar gaskiya, ba hanyar Yahudu ko hanyar Nasara ba. Walin tabata da kaddarawa da yake kai masu ne ba za ka iya barin hanyar Allah ka bi hanyar wani ba. Bisa kaddarawa da zai yiwu ka bi wata hanya, wa ba ta da za ka bi soye-soyen zuciyarsu ka yi musu yadda suke so, ba da lazi ja aka min ilmi, bayan wannan ilimi na alkur'ana ya zo maka ka gane gaskiya, sannan ka bi son zuciyar waɗansu. Ba da lazi ja aka min ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, ba za ka samu wasu dangi wanda za su zo su tsaya maka wajen Allah su karɓe ka ba, ko waɗansu masoya wanda za su zo su taimaka maka su karɓe ka wajen Allah ba. Kai masumi ne, ba za ka yi ba wannan ba. Aka ce irin wannan ayoyi duka annabi ne ake magana da shi, amma al'ummarsa ce ake magana da su. Ya ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga dai annabi ya zo da gaskiya, Iri iri ga tana fili Alqur'ani. Duk wanda ya ƙi gaskiyan Alqur'ani ya bi son zuciyan wani mutum banza, wai shi ba Yahudi ko shi ba Nasare ko shi arne, to in Allah ya kama shi ba zai samu su danginsa su zo su roƙi Allah ya sake shi ba, ba zai samu waɗansu masoyan su zo su roƙi Allah Allah ya sake shi ba. Duk wanda ya kuskura ya bar maganan Allah, ya bar maganan annabi, ya maganan wani, to Allah zai kama shi a lahira. In zai masa azaba ba zai samu dangin za su ƙwace shi wajen Allah ko wasu masoya za su taimaka masa wajen Allah ba. Abi gaskiya, abi Allah, abi annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به وما يكفر به إلا الفاسقون.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
ومن يكفر به فأولئك هم الفاسقون.
الخاسرون.
Amma waɗanda muka ba su littafi, duk zagin da ake wa Yahudu da zagin da ake wa Nasara da la'anta da ake wa Yahudu da la'anta da ake wa Nasara, banda ba waɗanda suka bi gaskiya, laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli hum yasjudun. Ba wai duk da zagi da la'ana ba dukkan ba Yahudi ake wa ba, ba dukkan ba Nasari ake wa ba. Waɗanda suka ki gaskiya suka ki bin annabi su ne suke cikin la'anar Allah da fushin Allah, ba dukkan Yahudu ba. Amma wanda muka ba su littafi suka karɓe shi, yatlunahu suna karanta shi haqqa tilawatihi akan gaskiyarsa, ba sa canja shi, ba sa kin bin umurninsa, suna karanta shi daidai, suna aikata shi daidai. Yatluna haqqa tilawati ulaika, su waɗannan kam yu'minuna bihi, sun riga sun yi imani da wannan alqur'ani. Tunda suka yi imani da alqur'ani ku ya nuna sun yi imani da Attaura da Injila kenan. Ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce wa wannan alqur'ani, to ulaika su waɗannan su ne fasikai.
خاسرون.
A Ha?
خاسرون. خاسرون.
Wanda ya yi karɓar maganar alkur'ani, maganar Allah da annabi kenan, to wayannan su ne suka yi asara. Da ana yabon su masu littafi, jikokin annabawa, manyan mutane masu annabawa da yawa, dangin da Allah ya zaba. To amma in ya ƙi bin annabi, ya ƙi bin alkur'ani, to yayi asaran wannan daraja da aka bashi ta farko.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ya jikokin annabi Yaqubu, jikokin bawan Allah, manyan mutane, ‘ya'yan babban mutum, uzkuru ni'imati, ku tuna ni'imata wadda na yi muku ba tare da kun cancanta ba, ganin dama na na fifita ku, na mai da ku jikokin annabawa, ‘ya'yan manyan mutane, sannan na zaɓi annabawa a cikin zuwanta. Ban taɓa zaɓen annabawa a cikin wani dangi kamar yadda na zaɓi annabawa a cikin ku ba. Ban taɓa bai wa waɗansu mutane littafi daga gare ni a kamar yadda na bayar a wajen ku ba. Ya bani Isra'ila kuru ni mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum, da wannan ne na fifita ku alal alamin, na fifita dangin ku akan kowane dangi a cikin alam, a cikin alam na zamanin su, kamun zuwan kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi. Sai da annabi ya bayyana ne aka soke wancan daraja, aka bayar al'umman manzo Allah su ne fiyayyun al'umma, wancan an soke gaba ɗaya. Ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala al'alamin. Amma wanda suka musulunta, su Yahudawa ne suka bi annabi suka bi alqur'ani, su Nasara ne suka bi Allah suka bi alqur'ani, to wancan tsohuwar daraja tana nan, wannan sabuwar darajar da aka kawo mutanen manzo Allah ita ma tana tare da su. Sun samu kenan kiflaini, a kashi biyu daga cikin fifitan da Allah ya yi.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Ku ji tsoron wata rana mai ban tsoro tana zuwa, a taka a tsamatul kubra tana zuwa, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba za ta iya yi wa wata rai wani abu ba, don kai dan wane ne dan wane ba zai fidda kai ba, don kai jikan wane ne jikan wane ba zai fidda kai ba, don kai wane ne kai wane ne ba zai kai ka ba, sai dai aikin da kai wa Allah, Allah ya yarda da kai. Wata ku yawman, ku ji tsoron zuwan wata rana, la tajzi nafsun an nafsin, wata rai ba za ta iya wata rai wani abu ba. Wata ku yawman la tajzi nafsun an nafsin wala yuqbalu minha adlun, ba za ka wani canji a ce ka kama wannan a saki wannan ba. Misali kamar babban ma'aikacin gwamnati ya yi laifi na koya kuɗi da yawa, za a kama shi sai ya kira wani ɗan ƙaramin ma'aikaci ya ce ka amsa wannan laifi da aka ce na yi ɗin nan, ka ce kai ne kai, zan ba ka kaza yanzu, ka je a ɗaure ka wata 3 ko wata 6, idan ka fito zan baka kaza kuma zan baka aiki wanda ya fi wanda kake kai. Sai mutum ya amsa ce laifin da yake cewa mai gida ne ko karin mai gida bai san ma maganar ba, mu ne muke yin wannan ba mai gida ba ne, ba zan ce mu ne wa ni ɗin nan ni ne ma na yi kawai. Shi ke sai a kama shi a bashi wata 3 ko wata 6, a wannan mai gidan ko ya bashi kuɗi in ya fito ya biya shi sauran kuɗi, ko ya bashi wani makami a cikin ikonsa. To ba zai samu ba lahira wani mai laifi ya nuna wani marar laifi ce ka amsa kai ne mai laifin, ba zai yi ba. Wala tabuwa shafa'atun, ko ba zai samu wani ceto daga wuta wata hanya ba. Wala hum yunsaruna, ba za a samu masu taimako su taimakawa mai laifi ba, tunda Allah bai riga ya yarda da shi ba.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
ابتلى إبراهيم ربه مات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال من ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ ابتلى يا رسول الله ka kissanta mutane wata babbar kissa lokacin da Ubangiji ya jarrabi bawansa Ibrahim bi kalimatin da wasu kalimomi fatan mahuna ya kawo su daidai, wato in kai jarrabawa yadda za a zaɓe shi ya zama liman in ya ci zaɓe bai faɗi ba, sai ya ci zaɓen duk da baki ɗaya bai faɗi ba. Kalmomin ba bayyana su a Alƙur'ani ba, malamai ne suke kame kame, wasu ja kalmomin su guda 30 ne, kamar innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitati was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Goma kenan a cikin suratul ahzabi, da kuma 10 a cikin suratul sala sa'ilun, da kuma 10 a cikin suratul mu'minina, 30 kenan. Wanda suka ce a wasu kalmomi ne ba bayyana su ba, amma dai duk gaba ke da ba inda ya faɗi, ya ci zaɓen gaba ɗaya. Aha. Bi kalimatin fa atamma hunna, sai ya cika abin da ake nema. Ibrahim allazi waffi shine wanda ya cika waɗannan abubuwan da aka jarraba shi da su din.
قال إني جاعلك للناس.
Qala sai Allah ya ce musu shikenan ka riga ka ci jarrabawa, to zan mai da kai ka zama kai ne shugaba, limamin mutanen kirki, mutanen da na aike ka wajensu, kai ne limamin su, mutanen da za su zo bayan ka ma zan ba su umarni su yi wata bi millata Ibrahim hanifa, zan ce su bi irin hanyanka, wanda ba sa cikin al'ummar ka ma zan ce su bi hanyarka. Har annabi Muhammad da kansa sallallahu alaihi wasallama awhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifan.
Za mu ce yi jagoran mutane a cikin hanyarka. Wa inni ja'iluka lin-nasi imaman. Kana sai Ibrahim ya ji daɗi, ya gode wa Allah, ya amsa ce wa min zurriyati, Allah ina roƙonka a cikin zuriya na ma, da cikin zuriya na ma ka sa su zama limamai, wato annabawa da waliyai da malamai a cikin zuriya na. Qala inni ja'iluka lin-nasi ma qala wa min zurriyati, da bai ce wa zurriyati ba, wa min zurriyati, haka waɗansu daga cikin zuriya na su ma kamar da su annabawa, kamar da su limamai, kamar da su malamai. Qala min zurriyati, qala la yanalu hadiyaz, Allah ce na karɓa, zan yi haka din, amma fa ka tabbata a cikin zuriyarka akwai mutanen kirki, akwai azzalumai. Azzaluman kan ba zan ba su ba, sai dai mutanen kirki. Qala la yanalu hadiyaz zalimin, wannan alƙawari da na yi ba zai shafi jikokinka azzalumai ba. Alkafiruna humuz zalimuna, wanda suka zama azzalumai ta hanyar kafirci ko wanda suka zama azzalumai ta hanyar sifofin su, banda su.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود. وإذ جعلنا البيت, كتنا يا رسول الله كأنبتا ومتانك lokacin da ja'alna albaita masabatan linnasi, muka mai da wannan Ka'aba ta zo wurin samun lada, wurin samun sawab, wajen samun lada, masabatan linnasi wa amnan, ko wurin amincewa, kowa ya shiga wurin ya amince, duk wanda ya shiga Makka ya shiga amu, ya balle ya shiga haramin Allah to ya amince wannan wurin, wurin amana ne. Da mutum zai gamu da wanda ya kashe ubansa a cikin wurin, to ba zai tasar masa da magana ba ma balle kisa. Masabatan linnasu amran wattakhadhu min maqami Ibrahim musallan, a wata qira'a wattakhadhu min maqami Ibrahim musallan. Sai na Umaru ya ce akwai abubuwa da yawa da Allah ya yi muwafaka yadda ya yi mini yadda nake so. A wata na ba annabi shawara mu mai da maqamu Ibrahim ta wurin sallan mu, sai Allah ya ce wattakhadhu min maqami Ibrahim musallan. Kuma wata Ummu na Sauda ta fito da dare ce ki koma, ki koma, ki koma, ke matan manzon Allah ce, ba za mu yarda ki ga fita kina yawo ba. A lokacin ko ba saukar da ayan kulle ba, sai aka mai da ita gida, sannan sai aka saukar da karna fi buyuti kunna. Akwai abubuwa da yawa wanda Sayyidina Umaru ya nemi su zama haka, Allah sai ya mai da su suka zama haka. Wal ja'alna baita basabatan lin-nasi amnan واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل، من القول لإبراهيم وإسماعيل دنسا أن طهرا بيتي للطائفين، ku tsarkake ɗaki na wato Ka'aba, ku tsarkake ɗaki na saboda masu ɗawafi, wal qa'imina da masu qiyamul layl da masu sallah, wal ruk'i sujud da masu yawan ruku'u da sujada, ku tsarkake musu wurin. Wata kazo min maqam Ibrahim musalla. Wa inna ila Ibrahim wa Isma'il an tahira bayti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud da masu yawan ruku'u da masu yawan sujada, ku tsarkake musu haramina.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
ويرفع إبراهيم القواعد من البيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
البيت مثابة للناس.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. Tun lokacin da Annabi Ibrahim ya roƙe ni, in ji Allah, Allah yana gaya wa annabi yadda Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, ij'al hadha baladan aminan, wannan guri ya zama gari amintacce mai amana wanda ba a zubar da jini a wurin. Wa ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa wattakhadhu maqam Ibrahim musalla wa inna ila Ibrahim wa Isma'il an tahhira bayti lit-ta'ifin wal-akifin wal-kasir. Wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan وارزق له من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال من كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Shi bawan Allah wanda ya kai matuƙa cikin daraja akan saukar da shi cikin halaye guda biyu. Akwai hali na jalala, akwai hali na jamala. Yana magana cikin halin jalala, ba ruwansa da komai sai Allah shi kadai. A lokacin da Annabi Ibrahim yake cikin wannan hali na jalala, lokacin da yake gina darajojinsa, da aka ɗauke za a jefa shi a wuta, malaika Jibrilu ya ce, ka roƙi Allah mana. Ya ce ilmuhu bi hali aghna an su'ali. Ya Allah, kuma sai na roƙe shi, ai ya san halin da nake ciki, sai na roƙe shi wani abu. To in ba za ka roƙi Allah, to ka nema nima in taimaka maka. Ce ai ba wanda zai taimaka min sai Allah shi kadai. To kaga wannan lokacin jalala kenan, ba ruwansa da komi a lokacin sai Allah shi kadai. To amma idan ya dawo cikin sahau, cikin watsakewa, cikin mukamin jamala, za ka je na ta roƙon Allah, ijal haza balan naminan warzuqana min as-samarati wa namana minhum bil yawmi billahi wal yawmil akhir. Ya gana cewa ya ta roƙon warzuqhum min as-samarati alla yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakunu illa min shay'in fil ardi wala fis sama' alhamdulillah wa haba li alika wa isma'ila wa ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ij'alni muqima as-salati min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir lana, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumun. Zaka je na ta roƙo Allah kai kaza, Allah kai kaza, Allah kai zuwa ne kaza, Allah kai zuwa ne kaza. Amma da farko ya ce shi Allah ai ba sai na roƙe shi ba, ai ya bi kowa sanin abin da nake ciki. Jalala kenan. Lokacin jamala kuma zai ta roƙon Allah, zai ta roƙon Allah. Rabbi hadha baladan, kamar yadda wannan wuri ya zama baladan gari aminan amintacce. Warzuqhum min as-samarati, ga wurin ba wurin karɓan shuka ba ne, ba wuri na yin gona ba ne. Ka Allah ka arzuta su abinci na ‘ya'yan itace ko na kowane irin abinci, da Allah ya shukuruna, su kuma za su iya suna ta gode maka akan arzikin da kake ba su.
من آمن منهم بالله.
Warzuqhum
وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله.
Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wa ka arzuta musu da abinci ko da yake ba su da gona. Rabbi jal hadha baladana min warzuqa min samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ka ba su abinci kuma ba su da gona, amma ka ba su abinci amma wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Sai Allah ya ce musu, a ba da abinci kan ba wanda imani kadai ba. Zan yadda shi daɗin duniya iyakar rayuwarsa kadai. Muhammad su ma tsaro ila azabin nar, daga baya in ya mutu sai in kai shi in hada shi da azabar wuta. Wa bisal masir, makoma ta yi muni.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ya Rasulullah, ka gaya musu labarin lokacin da Annabi Ibrahim yake gina wannan ɗaki da shi da ɗansa Ismail, wanda yana ɗaukan bulok yana miƙa wa babansa, babansa yana ginawa, shi da baban yana ce Allah karɓa mana wannan gini namu, Allah ka mai da shi ibada. Shi dan ma yana ce Allah karɓa mana wannan gini namu, Allah ka mai da shi ibada. Lokacin da Annabi Ismail yake ɗaukan bulok yana miƙa wa babansa suna gina Ka'aba, Yarfa Ibrahim alqawaid min albayt Isma'ilu suna ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana wannan gini, innaka kai anta kai ne as-sami'u mai jin addu'a, al-alimu wanda ya san yadda kowa ya cancanta a cikin bayansa. Ina mai musulunci, ina take? Kai haka ta waje abin da na faɗa, ta daga hannu ce la ilaha illallah, faɗi mana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce tun daga zuciyarki har baki kin tabbata Allah shi kadai ne, shi ne Ubangiji mu, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, shi yayi kowa, shi kadai ne muke bauta, shi kadai ne Ubangijin mu. To kin je kin yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam ya kawo mana. Kuma kin je kin tabbata Annabi Isa ba dan Allah ba ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne wanda Allah ya ce da abun mamaki. Abun mamaki shine Allah ya yi annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba, ya yi Hawwa ba ta da uwa, sai ya yi annabi Isa shi kuma yana da uwa Maryamu ba shi da uba, mu kuma sai ya yi mu muna da uwa muna da uba. Ikon Allah ne. To wannan abin mamakin ne da shi Allah ya kawo Isa ya kawo da uwa babu uba, kamar yadda ya kawo Hawwa ba ta da uwa, kamar yadda ya kawo annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba. Kin yadda da abin da yake faɗa? Kin yadda ko? Ki alhamdulillah kin zo musulma, ki alhamdulillah kin zo musulma. Yanzu abin da yake a kanki zaki je ki wanka, irin wannan wanka da zaki yau in kina da miji kin kwanta da shi yadda maza da mata suke kwana, sai kin yi irin wannan wanka sannan ki sallah. Muna da sallah kullum sau biyar, kamun fitowar rana da awa guda, da bayan da lokacin da rana ta wuce tsakiya, da lokacin da rana ta zai daidai da goshi, da lokacin da rana ta faɗi, da bayan faɗuwar rana. Wannan salloli guda biyar su ne sallan asubahi, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha, duk za a miki bayanin su. Kuma akwai zakka, Allah ya baki dukiya ki zakka, wani fasenti ne za a ɗauka a girga cikin dukiyar ki za a ba miskinai da wakirai. Kuma wannan azumi da muke ciki yanzu ba za ki sha ruwa ba, idan rana ta faɗi sai ki niyan za mu yi azumin nan tare har ya ƙare. Kuma Allah ya baki dama ki je ki haji. Kuma ba a cin alade a cikin musulunci, duk abin da musulunci ya hana ba za ki yi ba, duk abin da musulunci ya wajibta mutane ya zama wajibi a kanki. Menene sunan ki na da? Sunan ta na da. Me sunan ki da? Maryam ne sunan ki na da? Yanzu ma sunan ki Maryam. Sunan ki Maryam. Alhamdulillah. To ko da sunan ki sai da ko menene ma diyan sunan ki Maryam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillah. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suka ci gaba da addu'a suna roƙon Allah, Rabbana ya Ubangiji waj'alna muslimaini laka, kamar yadda mu musulmai wanda muka sallama maka muka jawo gare ka cikin kowane umurninka da halinka. Waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina, a cikin zurriyar mu ma ya Allah, ba za mu ce dukkan zurriyar mu kamar yadda su musulmi ba, a wa min zurriyatina haka cikin zurriyar mu ma kamar yadda waɗansu ummatan muslimatan lak, wato al'umma wanda suka jawo gare ka suka sallama maka. Rabbana waj'alna muslimaina laka min ummatan muslimatan lak, a sanya a cikin zuriyar ma mu samu al'umma wanda ta sallama maka ciki da bai ta zama jagora.
Wa zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana. Allah ka koya mana yadda za mu yi maka bauta, ka koya mana yadda za mu iya aikin haji da sauran ayyukan ibada, ka koya mana kai da kanka. Arina manasikana wa tub alaina, ka tuba, ka karɓi tuban mu ya Allah. Wa tub alaina innaka kai ne anta kai ne at-tawwab, mai yawan karɓan tuban bayansa, al-alimu, wanda ya san wanda ya kowa abin da ya cancanta.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. A cikin zuriyar namu, al'ummar da muka ce kamar da ita musulma cikinta, Allah ka tasar da annabin nan na ƙarshen zamani wanda yake biyayyen annabawa, ka sa shi daga cikin al'ummarmu. Wa basihim rasulan, ka aiko manzo mai daraja a cikin su, cikin al'ummar tamu, cikin zuriyar tamu. Wa basihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, ya zo da riga karanta musu ayoyinka, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, ya koya musu karatu da rubutu, wa yuzakkihim, ya tsarkake musu zuciyoyinsu da imani, ya tsarkake musu bakinsu da la ilaha illallah. Wa yuzakkihim innaka, ya Allah kai anta kai ne al-azizu mabuwayi, al-hakimu goni. Allah muna roƙonka kai mana haka. Sai annabi ke cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ni ɗin nan addu'a ce da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya bayyana ni ga wannan al'umma, na zama ɗaya daga cikin wannan al'umma, jagoran wannan al'umma.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. النبي إبراهيم mun sanya shi jagora a cikin al'ummar da muka aike shi a cikinta, su bi addininsa, su yi koyi gare shi, kuma al'ummar da za su zo bayansa, annaba da za su zo bayansa, duk su zama jikokinsa, littattafan da za su saukar daga baya ma su hannun jikokinsa, har alƙur'ani nan hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wane ne zai ƙi bin hanyar Annabi Ibrahim? Wane ne kuwa zai ƙi bin hanyar Annabi Ibrahim? Illa man tafiya nafsa.